الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu tashi darasi na 25. Yau muna 8 ga watan 6, 1443, 11 ga watan 1, 2022. Za mu tashi babi na 18, babun nazari fi salati ila ma yashgaluka anha, ila ma yashgaluka ko yushgiluka, min ashgala yushgilu ishgal, ko yashgaluka, yashgaluka anha, abin da zai ɗauke maka hankali kakka kalle shi in kana sallah. Mun shina malamai suna bayyana mana sallah dai alaƙa ce tsakanin mutum da Allah. Shi yasa ita ce babbar ibadar da ake shiryawa a yi tsarki, a kama ruwa, a yi alwala, in wanka ya wajaba a yi wanka, a tafi masallaci, a rufe tsiraici, a kalli gabas, duk don me? Don a gana da Allah. Ashe kaga sallah ba abin wasa ba ce. Don haka malamai suka gaya mana akwai abubuwa kusan guda 20 da ake so in mutum zai yi sallah ya kiyaye kada ya yi su, waɗanda suke duk makaruhi ne, ba a so mai sallah ya yi su ba. Na farko shine kada mutum ya shiga sallah ko ya tafi sallah yana tsananin jin yunwa. Kana tsananin jin yunwa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la salata bi hadrati ta'amin. Kada ka shiga sallah alhalin ga abinci an kawo, kai kuma kana tsananin jin yunwa. Domin rashin cin abincin kuma ga abincin a halarce, ba wai jira za ka yi a gama ba, a ga abincin kuma ka shiga sallah, to ba za ka samu cikakkiyar nutsuwa ba. Na farko ga yunwa, na biyu tunaninka yana kan abincin, na uku kuma kana ta sauri ka gama sallar don ka ci abincin. Wannan zai sa ba za a samu cikakkiyar nutsuwa ba. Don haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce babu sallah ga in abinci ya halarto. Na biyu, wala huwa yudafi'u al-akhbathani ko yudafi'u al-akhbathani. Al-akhbathani shine mutum ya matsu, ka matsu kana jin fitsari, ko ka matsu kana jin tusa, ko ka matsu kana jin bayan gida. Matsu wannan guda uku ba za ta baka nutsuwa kai sallah cikakkiya ba. Ƙara kai tusar ka je ka sake alwala ka zo ka sake sallah. Amma ka ce sai ka matse ta, sai ka riƙe ta, wajen riƙe tan da matse tan zai sa ma ba za ka iya cikakken sujuda ba, ba za ka yi cikakken ruku'u ba. Saboda in kai ruku'u duwawunka zai buɗe. Al'ainu ka usuhi fa iza namat al'anan istadaraqa al-wika'u. Ko an ce ido shine mazagin dubura, idan ido ya rufe sai dubura ta buɗe, sai a yi ta tusa. Kun ga ashe kenan waɗannan abubuwan guda biyu wato suna cin abin da suke kawo wato rashin nutsuwa a cikin sallah. Da haka makaruhi ne mutum ya shiga sallah wannan hali biyu. Na uku, at-takhassur fi salah. Me at-takhassur? Mutum ya riƙon a kawo ya haka, maimakon haka da aka ce a ɗora hannu, mutum ya saki hannunsa ko kuma ya riƙe haka, tsayuwa a kawo da ake cewa, ko tsayuwar gadara, mutum ya riƙe kuibinsa. To wannan shi ma wato shine abu na uku da ba a so mutum ya yi a sallah. Sannan akwai kuma akwai ishtimalus samma. Ishtimalus samma shine kurman yafe, yafan da zaka yi shi ya iya bayyana maka al'aura. Wannan ya shafi masu sa zani ne, ba masu sa wando ba. Mu da muke sa wando, wannan dokar kamar bata shafe mu sosai ba.
Amma ƙasashen Larabawan da maza suke ɗaura zani a taho masallaci, to da an yi sakaci sai ka ga mutum zanin ya kwance ko kuma ya yi wawan zama, ana gano tsiraicinsa. Sannan akwai abin da ke kira asadal. Abin da ake kira asadalu ba wai sadalu na sakin hannu ba, sadalu na mutum ya saki tufafinsa suna jan ƙasa, ko kuma sadalu na mutum wato ya saki wani ɓangare na jikinsa wato ba kan daidai ba, kamar yadda aka yi saɓani wajen fassara ma'anar sadalu a nan. To sannan kuma akwai kashful atiƙaini, mutum ya buɗe kafaɗinsa guda biyu, irin masu yin sallah da singileti, ko masu yin sallah kafaɗarsa a buɗe a waje. Duk da ba haramun ba ne kafaɗa ta fito ana sallah, amma kuma makaruhi ne, domin al'aura ake so a rufe ita, kuma al'aurar namiji daga cibiyarsa ne zuwa gwiwa, shine babban al'aurarsa. To sannan akwai kuma rufe baki, talassum. Wani abin da muke yi duk da yanzu alarura ce ta sa ake ko sanyi, su Laraba suna yin sa don sanyi ko don yashi da ƙasa da ƙura. Idan kana cikin sahara ƙura tana tayi, sai ga bakin mutum ya huhuce, ya wato faffashe, to sai suke rufe bakinsu. Mu kuma yanzu da aka zo aka ce corona ce, to wannan shine wato taghtiyatul fam da ake kira talassum, cikin risala ya kawo mana ba a yi. Sannan akwai yawan hamma a cikin sallah. Mutum yana sallah yana hamma, in za ka yi hamma ka sa hannunka, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hamma daga shedan ne, in ɗayan ku zai yi to ya rufe bakinsa ko ya mai da shi masta da'a. Sannan akwai ɗaga, mutum ya ɗaga ganinsa yana kallon sama, ana sallah yana kallon sama. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mutum ya kiyayi kansa ana sallah yana kallon sama, don kada Allah ya juya kansa ya koma kan jaki. To kaga hatsari ne kenan. Sannan akwai kuma mutum ya dinga kallon abin da zai ɗauke masa hankali, kamar kana sallah kana kallon talabijin, ko kana sallah duk wanda zai wuce akan idanka, ko kana sallah kana kallon wayarka, ko kana sallah kana kallon wani abu dai wa kalle kalle ana sallah. So ake ka tara hankalinka ka kalli gabanka. Wani tabi'i ne cikin manyan malamai na hadisi, sai wani ya ce, gafarta malam, ina da tambaya, an ce rubutu a jikin masallaci a rubuta ayoyi makaruhi ne? Ya ce ƙwarai. Sai ce, to ai a masallacin da kake ba mu sallah na ga bangon gabas an rubuta aya, an yi rubutu. Sai ce, to ai ni ban ma taɓa kallon bangon gabas ɗin ba. Shekararsa 40 yana musulmanci, ya ce amma bai taɓa kallon bangon ba, balle ma ga me aka rubuta. Da ya shigo masallaci kansa yana ƙasa. Shine limamin shekara 40 a masallacin, amma bai san me aka rubuta a bangon gabas ba. Na? To sana akwai rintsa ido. Duk da al'imam al-Ghazali yana cewa wai rintsa ido idan kana ganin abu yana ɗauke maka hankali zaka iya rintsa idonka in kana sallah. Amma su malamai sun ce rintsa ido ana sallah makaruhi ne. Amma idan an haɗa shi da cewa kai ɗin mai yawan kalle-kalle ne, kuma abubuwa suna kallo suna ɗauke ma hankali, to ƙara ka rufe idon ya zama baka kallon komai ɗin, ya fi maka sauƙi. Da haka rufe ido kenan. Sannan akwai waiwaye. Mutum yana sallah yana waiwayawa, ka waiwaya gabas ko ka waiwaya yamma ko ka waiwaya ƙasa ko ka waiwaya sama. To wannan shi ma yana cikin abin da ba a so a cikin sallah. Sannan akwai kuma wato tofi, mutum yana sallah ya yi kaki ya tofar. Idan mutum ko kaki ya zo masa, ya zama yana da ɗan hankicinsa ko ɗan tishu ɗinsa, sai ya zuba a ciki, sai ya naɗe ya mayar a jihu, in ya fita sai ya wurgar. Shi yasa ba a yin kuttu a cikin masallaci, wannan yana tara ƙazanta ne. Sannan akwai kuma wato mutum ya yi ruku'u kada ya ɗaga kansa haka sama, ka kuma ya noƙe shi. In ka ɗaga haka kayi kama da jaki, don jaki shine in ka gan shi aka za ga kan a haka. To shine aka hana mutum ya wannan a cikin sallah. Ka daidaita kanka da gadon bayanka, kada ya ciki kada kuma ya waje. To wannan shi ma ba a san wannan. Akwai ko mutum ya shagala da karatun Qur'ani a ruku'u ko a sujjada. Shi ma ba a son karanta Qur'ani a cikin ruku'u ko a sujjada, sai dai in ka gutsuro daidai wajen addu'a, kamar ka gutsuro wajen rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ka gana ai ba aya cikakkiya kake karanta ba, iya addu'ar kake karantawa. Sannan akwai ko mutum ya shimfiɗa damatsansa haka a wajen sujjada, nan ya taɓa ƙasa, iya nan ake so ya taɓa ƙasa, To sai mutum ya kwantar da nan yadda zaki ko damusa ko kyanwa ko kare suke yi. To hakan shi ma wato ba a so yinsa ba a cikin sallah. Sannan akwai kuma mutum ya nannaɗe rigarsa, mutum ya kama rigarsa ya naɗe ta. So ake ka saki rigar ka haka, kakka kama ka naɗe ka ciccure. Wannan shi ake ta katfu thawbi. Sannan akwai kuma tsugunno irin tsugunnan biri. Mutum ya tashi yin tsugunno, menene tsugunnan biri? Sun ce tsugunnan iri biyu ne. Akwai tsugunnan da zaka zauna akan kafafuwanka guda biyu ka tsugunna a kansu. Akwai kuma wanda zaka buɗe kafafuwanka guda biyu ka zauna akan duwawunka, amma kafafuwanka guda biyu ka buɗe su. To wannan shine irin na birin da aka hana. Sannan akwai kuma mutum in ya sujada ya dogara da hannunsa a zama. Maimakon ka ɗaura hannunka haka akan cinya, sai ka aje su a ƙasa ka dogara da su. Wannan shi ma ba ma yi, amma dai shi ma laifi ne. Sannan akwai kuma mutum yana sallah yana wasa da dutse ko yana wasa da tsakuwa ko kaza ko kaza. Akwai kuma mutum yana sallah ya dinga haka da ɗan yatsansa, yana yi haka yana, ko kuma ya dinga haka, tashbikul asabi kenan. To shi ma ba yi ana sallah. Sannan akwai kuma wato durƙuso irin durƙusan biri. Wasu sun ce durƙusan raƙumi shi ne ƙafafu gwiwoyinka su fara sauka a ƙasa kafin hannunka. In ka haka kayi irin na raƙumi. Amma idan hannunka ne fara zuwa ƙasa, gwiwoyinka suka biyo baya, to shi ya fi dacewa da sauƙi, kuma shi ya fi dacewa da hadisin. Sannan akwai kuma musabaqatul imam, ka dinga riga liman, ka riga shi ruku'u ko ka riga shi sujjada. To waɗannan su ne abubuwa guda 20 ko da ɗaya waɗanda aka hana mutum ya yi a cikin sallah. Akwai cikin Subul Salam ya kawo inda aka hana koyi da dabbobi guda shida, inda yake cewa iza nahnu qumna fi lis-salati, iza nahnu qumna lis-salati fa innana nuhina anil ityani fiha bi sittatin. Iza nahnu qumna lis-salati fa innana nuhina anil ityani fiha bi sittatin. Buruku ba'irin, buruku ba'irin, durƙuso irin na raƙumi, waltifatun alabin, da koyowaye irin na dila, dila yana komai yana waiwayawa, wa naqaru gurabin, da kuma caccaken kuciya. Ta suke cewa caccaken kuciya, su suna cewa caccaken hankaka, mun kuma sai mu ce caccaken kuciya. Caccaken hankaka su Laraba suke cewa caccaken kuciya, yar faki ba yawa ba lada ko fi sujudil faridati. Wa iqa'u kalbin, da kuma tsugunnan biri, auka bas izra'ihi, ko kuma ya shimfiɗa hannunsa yadda yake yi. Wa aznabu khailin inda fi'il tahiyyati, ko kuma mutum ya zo tahiya, wani an gama tahiya sai ga ya haka, ko yana haka. To kaga doki in ka koma jelarsa zaka ga haka yake da jelarsa. Kai ma kana sallah kana mutum ya gama tahiya kafin ya sallama sai ga ya haka, gashi ya haka yana tahiya kafin ya haka sai ga eh yawa. To wannan shi ne ka aznabu khailin inda fi'il tahiyyati. Sai Imam San'ani ya ce wa zidna ka tadbihil himari bi maddihi li unqin wa taswibin li ra'sin bi raka'ati. Da kuma mutum in ya zo ruku'u yayi haka da kansa sama ko kuma ya haka da shi ya ƙasa. Ce to in kai hakan kayi irin na jaki. Saboda haka ba a san mutum kaga wani yayi ruku'u amma kuma in ka hango kansa a sama gadon bayan ya haka. So ake gadon bayan ka ya tafi daidai da wuyanka, yadda da za a cika ƙwarya da ruwa a ɗora ta a gadon bayanka ba za ta kwarare gaba ba, ba za ta kwarare baya ba. Dan da malamai har zuwa suke da ƙwaryar in kai in ana koya ma sallah sai a ciko ruwa da ƙwarya ko da ƙoƙo sai a ɗora maka a gadon baya a ga ina zai yi. In ka ga yana tsiyaya gaba to kayi gaba da yawa, in yana tsiyaya baya to kayi baya da yawa. So ake ya zama daidai, ka ɗora shi ya zauna daidai. To wannan su ne abubuwan da ba a so mutum yana sallah ya dinga aikata su. حدثني هيا عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت أهدى أبو جهم بن حذيفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم خميسة شامية لها علم فشهد فيها الصلاة فلما انصرف قال ردي هذه الخميصة إلى أبي جهم فإني نظرت إلى ألمها في الصلاة فكاد يفتنني. Wannan hadisi a rawaito shi daga Alqama bin Abi Alqama, Alqama dan Abi Alqama. Shi Alqama sunansa Ubaid, shi Abi Alqama din sunansa Ubaid. Kuma shi Alqama din an ce da mahaifiyarsa duna na Aisha ce, suna asali bayi ta siye su ta yanta su. Shi kuma sai ya shagala da karatu, ya ta ilimi har zama babban malami. Anna Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, Nana Aisha uwar mu'mina tace, ahada Abu Jahmi bin Huzaifa, Abu Jahmi bin Huzaifa ya ba da kyauta, shine ma'anan ahada, wato hadiya. Annabi alaihi salatu wassalam baya cin zakka ko baya cin sadaka, amma an bashi kyauta yana karɓa. Kun san ita sadaka ana ba da ita ne ga abin tausayi, ita kuma kyauta ana ba da ita ne ga wanda ake girmamawa. Shi yasa za ku ga har shugaban ƙasa ana masa kyauta, gwamnoni ana musu kyaututtuka, ko za a ce shugaban ƙasa ya je wata ƙasa zai ga an masa kyauta. To kaga amma a ce shugaban ƙasa ga sadaka? Yawwa, ita sadaka ana ba da ita ga wanda ake tausayawa, ita kuma kyauta ana ba da ita ga wanda ake girmamawa. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam baya cin sadaka, amma kai masa kyauta yana karɓa. Musulmi sun bashi kyauta, waɗanda ba musulmi ba sun bashi kyauta alaihi salatu wassalam kuma ya karɓa. To sahabbai sukan yi wannan, sai su dinga yi wa Annabi alaihi salatu wassalam kyauta. Duk wanda ya tafiya in yayo siyayya, to sai ya ware wani abu mai kyau ko mai daraja ya kawo Annabi alaihi salatu wassalam. Har wata ran za su yi masa kyauta abu mai tsada gaske ko abin da bai kamata a sa ba, kamar yadda Sayyidina Umar ya siyo Annabi alaihi salatu wassalam riga alhariri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mayar masa da ita, wannan wanda ba shi da rabo yake sa ta a duniya. Sai ce to ya Rasulullah, ya ni kuma zaka dawo min da ita ni ka ce in sa? Yace a ba sawa zaka yi ba, ka ba da ita ga, sai ya ba da ita ga wani dan uwansa wanda ba musulmi ba, shi ya ci gaba da sawa. To shi ma Abu Jahamin ɗin nan da ya tashi ya siyo wannan khamisa din, wanda shine bargo ne mai tsada wanda ake yin sa da yadi mai kyau, ana masa zane a jikinsa, gwadane amma mai kyau. To shine dai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sai ya fashi ya sallah. To yana da zane. To bayan ya gama sallah sai ya ce kai, wannan zanen yana ɗaukan mu hankali. Dan kallon zanen da yake yi, ya ce yana ɗaukan masa hankali, a mayar da wannan bargon ga wanda ya kawo, a ce kawo masa mara zane. Sai ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam mara zane. A hada Abu Jahami, shi Abu Jahamin dama mutum ne mai arziki, kuma yana dukan mata. Lokacin da Fadimatu binti Qais ta fito daga gidan mijinta ya mata saki cikon na uku, sai aiko mata da ɗan hatsi a buhu, ta yi fushi, ce ta samu Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce to ai tun da dai saki na uku aka yi miki, ba za a baki gurin kwana ba ko ba za a ɗauki nauyin abincinki ba. A saki ɗaya ne mutum zai ɗauki nauyin matarsa har ta gama idda. Haka in ya mata saki na biyu zai ɗauki nauyin ta har ta gama idda. Amma in ya mata saki na uku, to la sukuna wala nafaka, sai dai ya kawo wuta a dalaki ya bata, ya kawo ɗan wani abu na tausayawa na ihsani ya bata, sallame ta. Ita tunda dama ta ɗaya ana sa ran kome, na biyu ana sa ran kome, to na uku fa kun ga ba kome. To sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ta tafi gidan Ummu Qais ta je ta yi idda a can, Ummu Sharik. To ta tafi can sai ya ce dawo can gidan ana cin abinci, gida ne da take da arziki, tana yin abinci jama'a su taru suna ci, za a yi ta kallon ki. Ta ce ta tafi gidan Makahu Ibn Ummi Maktum, ta je ta yi idda a can. Yace in kuma kin gama idda kake komai sai kin sanar da ni. Bayan ta gama idda, nan da nan masu aure suka fito. Mu'awiyah bin Abi Sufyan ya fito, sannan kuma Abu Jahamin ya fito, sannan Usama ya leko shi ma. To shi Usama baki ne irin mu, gashi babansa Balarabe ne amma babarsa yar Afirka ce, Umma Aiman Albarakatul Habashiya, ita baka ce. To da ya tayi sai biyo babarsa maimakon ya biyo babansa. A launin fata sai biyo, a kama kuma sai biyo Zaidu bin Harisa, a kalar fata kuma sai biyo Ummu Aiman Albarakatul Habashiya mahaifiyarsa.
To saboda haka shi yasa su kuma Larabawa a lokacin sai da musulunci zo iwayan musu da kai, da mugun bakin baki gare su. Har yanzu ma waɗanda ba su fahimci addini a cikinsu ba sai su dinga ganin kamar wani laifi kai aka shafa maka tukunya. Haka suke kallon mu. To sai ya zama bata amsa wa kowa ba sai da ta zo ta samu Annabi alaihi salatu wasalam, tunda ya ce kar ta yanke komai sai ta gaya masa. Ta ce to ya Rasulullah, masu neman aure sun fito, ga Muawiya ga Abu Jahm. Sai ce shi su'ulukun ne la malala, wancan talaka ne ba shi da kuɗi. Wato in talauci ya talauci ba a ba mutum mata, saboda da me zai riƙe ta? Sai a ce je fara samun sana'a da aikin yi tukuna. In ba haka in ka ba shi kai za ka yi masa suna, ka biya masa haya, ka kwashe masa masai. In masansa ta cika ma zuwa zai ci Alhaji wallahi masan mu ta cika. In ta yi ciki zo ce ma Alhaji wallahi kuɗin rago. In haya ta ƙare ce maka kuɗin haya. Ka ba shi ya kuma kai kashe riƙe masa yar. Ya ce shi kuma wannan yana da arziki amma kuma yana da saurin fushi, duka. Yana da duka, darrabun linnisa. To sai ta ga kai dukkansu annabi ya ce duk ta ƙyale su, ta auri Usama. Sai ta ɗan yi shuru, shi kuma Usama ai baki ne. Sai annabi ya jaddada mata ki auri Usama. Sai ta auri Usama. To auren ko da ta yi Usama ta ce ban taɓa jin daɗin aure ba irin auren da na yi Usama. Ashe mutumin kirki ne. Ita bakin ta kalla, ashe bata san akwai kayan aiki ba. To saboda haka to shine Abu Jahamin din. To shine ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam khamisatan, gwado ko bargo, shamiyatan, wanda ake zuwa shi daga yankin Sham. Kamar yanzu ka san kowane yadi ko a sa masa sunan ƙasarsa ko wanda ake yin sa. Muna cewa ɗan China, ɗan Funtuwa, ɗan India, ɗan Kashmir, na ɗan Malaysia, ɗan Aba. To haka nan a tamfa ma za ka ji an ce 'yar Ghana, 'yar Holland, Ingila, Cote d'Ivoire, Ghana, Jaba. To za ka ga mafi yawa to su ma haka ya duka da barguna da kayayyakin sawa kowanne ƙasarsa ko yankinsa ko garin da ake yinsa ake jingina shi zuwa gare shi. To shi aka ce shamiya. Laha alamun, tana da zane, akwai rubutu a jiki. Fashahida laha salata, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya je sallah da ita a jikinsa. Falamman sarafa, bayan an yi sallama, qala ruddi hazihi al-khamisata ila Abi Jahm, kuma yadda wannan wato gwado zuwa ga Abi Jahm. Fa inni nazartu ila alamiha, ya ce na kalli zane da aka yi a jikin tafi salati, fa kada yaftununi, saura kiris ya wato ja hankalina ko ya ɗauki hankalina. Wato kenan mu sallama sai dai mu istighfari. Dan kana sallah abubuwan da ke ɗaukar hankalinka tun daga zuciyarka ma wani bata masallacin. An tada sallah amma zuciyarka tana kasuwa ko tana rumfa, sai kai wani tunanin ma baya zuwa maka sai ka tada sallah. In kana zaune lafiya baka sallah sai ka ji tsit, amma kana tada sallah zuciyarka ta gudu, ta bar masallacin, ta bakka da gangan jiki a masallaci, amma tuni zuciyarka ta san da dare mata. Kai sai dai Allah ya yafe mana. Irin sallar da ake so ta masu khushu'i, ai sai dai Allah ya yafe mana. Lazina fi salatihim khashi'un, wanda Ibnu Qayyim ya ce ai wannan shine ruhin sallar. Sallar da ba khushu'i kamar gangan jiki ne babu rai. Wa haddathani an Malik an Abdullah bin Abi Bakr, wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwata an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam labisa khamisatan. Annabi alaihi salatu wassalamu ya sa wani gwado ko wani mayafi, laha alamun, tana da zane, thumma ataha Aba Jahamin, sannan ya ba ita ga Aba Jahamin, wa akhadha min Abi Jahamin imbijaniya lahu. Imbijaniya shine gwadane amma shi ba shi da zane, shi ma kuma gari ne mai sunan wanda ake jingina wannan saƙar gwadan da suke yi mara zane. Mu gwada a nan ai kala-kala ne ko? Wanne ne mai zane? Da akwai wani mai zane da ake siyawa kusan ma duk mai zane ne ai, har na yanzu ma ko?
Yanzu bargo sai irin na Turai, yanzu babu irin namu wanda ake saƙa. Na? Akwai shi ko? Eh. Da za ga makarantun allo, za ka tafi makarantar allo, shi ake siyo maka, a siyo maka fantimoti, a saka maka shi a ciki, da allonka da gwargwadonka da kuma ɗan abin nan ɗinka, ɗan guzurin, kayayyakin guzurinka. Shi za ka lulluɓa da shi in za ka yi wanki ma. Ha akwai wani da mai tambarin ko ɗawisu ne shi kuma, eh, kalla. To su ma haka yake. Faƙala ya Rasulallah walima? Ice ya Rasulallah, ya aka maido min da wannan? Ƙala inni nazartu ila alami Hafiz salati, na kalli zanen a cikin sallah, kallon zanen kaɗai yasa aka rabu da wannan. Duk abin da zai raba su da Allah ko ya ɗau hankalinsu a addini, za su rabu da shi.
Kawai kalla ina yawan sa hula mai zane.
Ai muna kallon ai ta hula da sauƙi, tun nan kana sallah baka kallo ta. Abinda zaka kalla yanzu da duma zaka ce irin da dumar da muke yanzu mai zane mai kwalliya, za ga wani yana sallah idansa yana kai. Abinda idonka yake kai shine, ko kuma a masallaci design iri-iri na kwalliya da ado, za ga idanka kana sallah yana ta kyalle-kyalle-kyalle. Shi ta hula ai ba za ka ganta kana sallah ba, sauƙinta kenan. Amma abin da ke gabanka shine zai ɗaukan maka hankali, abin da za ka kalle shi haka fara tunanin kalarsa ko abin nan ɗinsa. Wa haddathani Malikun an Abdullahi bin Abi Bakr anna Aba Talhat al-Ansariya kana yusalli fi ha'itihi. Wato Aba Talha al-Ansari ya kasance yana sallah a cikin garkarsa, yana da garka. Su mafi yawa sahabbai za ga mutum ko yana da gona ko yana da garka wajen kiwo, noma ko kiwo ne shi suka fi sahabbai. Sai kasuwanci, noma da kiwo da kasuwanci. Da kuma mutanen Madina babban arzikinsu shine dabino. Suna da dabino kala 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 kala. Wata ran a gindin dutsen Uhud na ga wani mai sai da dabinai, sai na ga dabinan a akwaku akwaku kala kala sun kai kala 20. Sai na ce za ka iya bambance min asma na waɗannan dabinan, kowanne sunansa, duk da na ga kalarsu daban-daban? Ya ce bismillah. Sai na fara tambayarsa, wannan fa? Yace wannan kaza ne, wannan fa kaza ne, wannan fa kaza ne, wannan fa, wannan ajwa, wannan saihani, wannan birnawi, wannan kaza. Duk kowanne suna da sunansa daban, kuma kowanne an san a yankin da ya fi fitowa. Ta akwai abin akwai ban sha'awa, kuma ya nuna a dabinan ma wai ba ɗaya ba ne, shi ma kala kala ya fi 20, kuma kowanne an san sunansa, an kuma san a irin bishiyar da take ba da irinsa. Kana yusalli fi ha'itihi, ya kasance yana sallah a cikin garkarsa. Fasara dubsiyun, sai ga wata kurciya, suka ce hasbiya, su ce kurciya, amma gaskiya da na duba hasbiya ce ba kurciya ba ce, hasbiya ce, dan ita ce kamar su ɗaya da tantabara, sai dai zanen su ne ya bambanta. Ita kuma kurciya ba ta kai girman hasbiya ba, hasbiya kuma su ne masu girman su ɗaya da tantabara, amma ita hasbiya ba a cinta kamar yadda ake cin tantabara. Ni ba ma gana ko ana cin hasbiya ne? Ana ci ko? Ta ma fi daɗi ko? Wahalar kamuwa ne da ita ko? Fatsafiƙa sai ya zamo ya taraddadu, yana ta kai komo, yaltamisu makharajan, yana neman mafita. Wato gonar tasa duk kaba ta harhaɗe, rassan dabinan diya harhaɗe da juna, saboda haka ta yi irin duhun nan yadda in tsuntsu ya shiga ciki sai ya rasa ta ina zai fita. To da wannan hasbiyar ta taso ta shiga tsakani, sai take ta neman mafita, in ta yi nan duhu, in ta yi nan duhu, ta rasa ya ƙofar da za ta fita. Shi kuma yana sallah kawai sai hankalinsa sai dinga kallanta, ya kalle ta yana ta kallon tana ta tsatsatsi, tana ta tsalle da za ta fita. Sai zira mata ido, zira mata idon da ya sai kuma ya tuno fa sallah fa nake, sai ya dawo cikin sallarsa. Fa ajabahu zalika, sai wannan abin ya ƙayatar da shi cewa Allah ya masa arzikin da Bishiya ma ta rufe ko ina, yadda tsuntsu ma in ya shigo baya samun hanyar fita sai ya sha wahala. Faj'ala yutbi'uhu basarahu, sai ya dinga bi yana kallo sa'atan har wani lokaci. Thumma raja ila salati, sannan ya dawo cikin sallarsa. Fa iza huwa la yadri kam salla, sai kuma ya manta ma raka'a nawa yayi. Ya samu rafkanuwa saboda ya kalli wannan hasbiya da take ƙoƙarin fita daga cikin wato duhu na dabinai. Faƙala laqad asabani fi mali haza fitnatu, sai ce kai, wannan gona ta zame min fitina. Yanzu na tsaya ina kallon wannan hasbiya da take neman fita har abin ya ɗauke min hankali na rafkanuwa, to wannan dukiyar fitina ce, dole in rabu da ita. Gaba ɗaya gona zai rabu da ita, miliyoyin kuɗi. Faja ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa zakara lahu allazi asabahu, sai zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga abin da ya faru gare shi fi haidihi, a cikin garkarsa, min alfitinati. Wa qala, sai ya ce ya Rasulullahi, hiya sadaqatun lillahi fada'ahu haisu shi'ita. Ya Rasulullah, na ba da gonan nan sadaka fi sabilillahi, ka sanya ta inda kaga ya kamata. Na'am. Wato shi yasa imanin fa ba irin na sahabbai ba ne. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu. Wata rana da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a kawo gudunmawa, sai Abubakar ya je ɗebo dukiyarsa gaba ɗaya da jarin da uwar kaf, ya zo ya juye. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mai ka wa iyali? Ya ce Allah. Ba Allah yana nan ba? Kuma Allah yana nan kana da talauci? Shi kuma Umar ya je ya raba biyu, ya ba wa iyalin, ya ce wannan ku dinga cefa ne, wannan kuma zan kai wa Annabi. Suka ce an gama. Ya kwaso ya kawo gaban Annabi alaihi salatu wasalam ya juye, ya ce nawa ka kawo? Ya ce rabi, na ba wa iyalai rabin su cefa ne, rabin kuma na kawo. Ya ce to Abubakar gashi shi duka ya kawo ma. Umar ya ce mu taɓa yin tsere da Abubakar a wata gasa alheri ba sai ya tsere mu. Shi kuma wani sahabi da ya ga ana ta ba da gudunmawa shi ba shi da ita, sai ya je ya yi dako, ya je ba da gadon bayansa, aka ɗora masa buhu ya dinga kai wa mutum yana kai man gida. Da ya gama dakon sai mutum ya ce to kawo leda, ya kawo leda aka zuba masa dabino buhu kwano biyu. Sai ya zo ya raba, ya kai ma iyalansa kwano ɗaya, ya taho da kwano ɗaya. Ana ta tara kuɗi sai gashi da kwano ɗaya ya zo ya ajiye. Munafukai suna gefe, in ka bayar da yawa su ce ya yi riya, in ka ba da kaɗan su yi tsaki su ce me za a yi da kaɗan. Wallazina la yajiduna illa juhudahum fa yaskharuna minhu sakhira Allahu minhum. To in ka dubi imanin sahabbai, shi dama musuluncin a cikin abu huɗu yake, a cikin imani ne da ibada da ilimi da halaye masu kyau, su kenan musulunci. Imani, ibada, ilimi, halaye masu kyau. To a waɗannan hudun wani zai bi ka hudun duka, ya fi ka ilimi, ya fi ka imani, ya fi ka ibada, ya fi ka hali mai kyau. To su sahabbai a cikinsu aka ƙare hudun, sun fi kowa hudun, sun fi kowa ilimi, sun fi kowa imani, sun fi kowa ibada, kuma sun fi kowa makarimul akhlaq, hali mai kyau. Sayyidina Umar sai kwana yana sallah kuma ya wuni yana kulawa da jama'a. Yace in na yi bacci da daddare zan tozarta kaina, in na yi bacci da rana zan tozarta al'umma. So dan in gina kaina dole in tashi in bauta Allah, dan kuma in kula da haƙƙin al'umma dole in tashi da daddare in da safe in nemi haƙƙinsu da suka ɗora min na shugabanci. Shi da shi yasa za ka ga ana neman mutum ya shugabanci yana gudu, wanda ya san ba hanyar samun kuɗi ba ce, abu ne mai wahala za a ɗora maka, gudu mutum yake. Akwai malamin da za a ba shugabanci kawai sai ce ya haukace, ya nemi ana jiransa ya fito kawai sai gashi akan ya yi irin abin nan da yara suke yi na wasan dokin kara, ya hau dokin kara yana ku gafara kai ture ku.
Ku kauce. Ya ja masa da gudu, aka ce a'udhu billahi, malam ya taɓu. A ce ya tafi, shikenan a tafi. Ya taɓu, ba zai iya ba. Ce ba ƙara ku ce na taɓin ba, da ku zo lahira wanda ya ce yana bi na kaza, wanda ya ce yana bi na kaza, wanda ya ce yana bi na kaza. Sai dina Umar ya ce idan jaki ya tuntuɓe akan hanya, ina zaton Allah zai tambaye ni cewa me yasa baka gyara masa hanyar can baka bari ya tuntuɓe. To kun gani, imanin da ibadar da ilimin da halayen masu kyau duk sun wuce kowa. Yanzu dan Allah, yanzu dan ka shagala a sallah guda, zai ka ɗauki dukiyar ka biliyoyi ka bayar ka ce ai sadaka da ita, ta ɗauke maka hankali. Bargo Annabi sallallahu aka kawo masa mai tsada, amma da ya kalle shi yana sallah ya ce a cire a je a kawo masa mara tsada. To shine walal akhiratu khairul laka min al-uli. Wa haddathani an Malik an Abdullah bin Abi Bakr anna rajulan min al-ansari kana yusalli fi ha'itin lahu bil quffi. Shine dai kamar wancan din ne, cewa wani mutum nan ba a ɓaci sunansa ba, daga cikin mutanen Madina, kana yusalli fi ha'itin lahu, yana sallah a cikin wata garkasa, bil quffi, a can quffi, wadi, shi quffi din wani kwari ne, min audiyatil Madina, daga cikin kwarurrukan Madina, kamar ka ce kwarin guga, kwarin gogau ake cewa ko. Fi zamanin thamari, a lokacin 'ya'yan itace sun nuna, wan nakhalu, ga kuma dabiniya ita ma ta nuna, qad dhullilat, ta riga ta yo ƙasa ƙasa, an hore ta ta nuna. Fahiya mudawwaqatun, gashi ta kewaye gurin, bi samariha, da 'ya'yan itace. Fa nazara ilaiha, sai ya kalle ta, fa a'jabahu, sai abin ya ƙayatar da shi, ma ra'a, abin da ya gani, min samariha, na 'ya'yan itace. Thumma raja ila salati, sannan ya komo cikin sallarsa. Fa iza huwa la yadri kam sallah, sai abin ya ɗauke masa hankali, ya manta raka'a nawa yayi. Fa qala qad asabatni fi mali haza fitnatun, lalle fitina ta same ni a wannan dukiyar tawa. Fa ja Uthman bin Affan, sai zo ya samu Uthman dan Affan, wa huwa yawma izin khalifatun, lokacin yana halifa. Fa zakara lahu zalika, sai ga wa Usman, wa qala ya huwa sadaqatun, wannan abin ya zama sadaka. Faj'alhu fi subulil khairi, ka sanya shi a tafarkin alheri. Wannan shi ake kira wato waƙafi, shi ake kira waƙafi ko hubusi. Hubusi dama shine habsul asali wa tasbilil manfa'ati, abin na nan amma amfaninsa yana ta tafiya ga mutane. Wato gonar ya cire ta daga hannunsa, ya yi waƙafinta. Yanzu kamar wannan masallacin da muke ciki ai waƙafi ne, za a yi ta sallah har ranar alkiyama. In ga an daina sallah a masallacin nan, sai ranar da duniya ta tashi, ko kuma abu biyu ya faru, mutanen duk a ƙare, ko kuma abu ya ƙaru, gwamnati ta ce za ta yi hanya a nan guda biyu, da haka ta ba da wani fili a koma can a ci gaba da sallah. Ma shi masallaci la yuhabu wa la yurasu wa la yuba'u. Idan aka ce wannan masallaci waƙafi ne, to babu gado, mai shi 'ya'yansa ba za su gada ba. Sannan la yuhabu, ba za a ba wani kyautarsa a ce in gwa masallacinka ba ne. Wala yurasu, kuma ba a gadansa, kuma wala yuba'u, ko ba za a ce a sai da masallaci ba. Ba a sai da masallaci. Wata an taɓa yin wani abu da ya faru, wani mutum ya zo talauci ya same shi, zai sai da masallacinsa. Za kai shekara 25 aka ce wani ya ce zai sai da masallaci. Mutanen unguwar suka haɗa ma kuɗi suka bashi. Ya ce fa a sai masallacin nan fa. Da islamiyya, makarantar islamiyya da masallaci duk ba a sai da su. To su Laraba, saboda wannan hadisin da ire-irensu, akwai na Abu Talha wajen saukan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Zo ce ya Rasulullah, duk mutanen Madina ba wanda ya kai na arzikin gona mai cike da dabinai. To wannan aya da ta sauka, ina son na aiki da ita. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun nagarta ba sai kun ɗauki abin da kuke so kun bayar. To ni wannan ita na fi so, da haka na baka ita ya Rasulallah, ka sa ta inda kaga diya dace. Ba ma ni zan bayar ba, kai za ka bayar, kan ma in ba wani wanda nake so ni, kai ka ba wani duka ga ya dace. Annabi ya ce bakhin bakhin, ce madalla madalla da wannan arziki.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka rabawa danginka na kusa, shi ya fi su suka fi cancanta. Ya ce, afa'alu ya Rasulullah. Haka sai da na Umar ya zo ya ce, ya Rasulullah, na samu wata katafariyar gona a Khaibara, ban taɓa mallaka arziki mai girma irin ta ba, ina son na yi sadaka da ita, ya zan yi da ita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai sadaka da asalinta, ka dinga bayar da amfaninta. Da haka sai aka yi waƙafinta. Sai da na Umar shi ya fara yin waƙafi a duniya. Daga nan sahabbai kuma aka yi ta waƙafi. Shi yasa yanzu a Misra da Saudiya da Morocco za ka ga ayyukan addini duk ƙarƙashin waƙafi suke tafiya. Kamar yanzu wani yana iya zuwa mai arziki ne sai ce ya yi waƙafi a kan Muwaɗɗa. Duk wanda zai karanci Muwaɗɗa ko zai karantar da Muwaɗɗa to ya ɗauki nauyinsa, ko wanda zai mata sharhi ya ɗauki nauyi. Sai ka ga ana ta karatun Muwaɗɗa. Wani ya ce ya yi waƙafi a kan Sahihul Bukhari. Duk majalisin da ake karantar da Sahihul Bukhari, da mai karantarwa da masu karatun, ya ɗauki nauyin duk abin da za a yi a gurin. Zai raba littattafan kyauta, zai kawo abinci, zai kawo ruwa, in ma da ɗan wani ɗan abin taɓawa zai dinga kawa, dan dai a yi ta karatun, kada karatun ya mutu. Wani ce ya yi waƙafi akan marayu, wani akan zawarawa, wani akan hafizan Ƙur'ani. Akwai wani dattijo da aka taɓa yi a Saudiya, ya rasu. Idan an zo aikin hajji sai ya turo mutanensa cikin alhazai su ce, a cikin kuwa haddace Ƙur'ani? In kun ce gani, sai ce to ka zo, wani dattijo a can gidan yana gayyata ka gidansa cin abinci. Idan ka zo sai ce, ka haddace Ƙur'ani, hafiztul Qur'an? Ka ce na'am. Tastadi an taqra? Astadi an aqra. Sai ta tafaddal, tafaddal. Sai ya buɗe Alƙur'ani ya ja maka can, ya ja maka can, ya ja maka can, ya ji duk kayi daidai, sai zaro 1000 riyal, sai baka 1000 riyal. Shi kuma haka yake, shi ba mai cin kuɗinsa sai hafizai. To akwai alwaqafu alal huffaz. Wani ya ce duk hafizi a dinga bashi 50,000 duk wata, ya ɗauki nauyin hafizai 100, tunda hafizai ba su da albashin gwamnati, ba su da fansho da garatuti. Sai ce to shi kuɗinsa ga kuɗi yana ya baya a dinga juyawa a ribar, a ɗauki nauyin hafizai guda 50 duk wata, a dinga ba su 50,000 50 suna cin abinci. Wani kuma ya ce akan Ahlul Baiti, duk wanda aka tabbatar sharifi ne, jikan Annabi ne alaihi salatu wassalam, a dinga bashi albashi. Da haka sai a zuwa interview, ka ce kai sharu ne, to zauna a nan. A ce sharu, tsakaninka da Allah kai sharu ne? Eh, ni sharu ne. To ba mu nasaba ka rubutacciya har zuwa kan Annabi. In ya ce a ba mu da rubutacciyar nasaba, ce to aka yi ka zama sharifi? Tunda shurafa suna rubuta nasabarsu, wannan gaji ga wannan, wannan ga wannan, gaba kamar yadda ake hadisi haddasana, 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 to su ma haka iyayensu suke rubutawa. Sai a ga wani sharifi ne ya shigo Najeriya ya zo ya aure, har aka samu sharifai a gidanku. Idan an tabbatar sharifi ne, sai a ce to marhaba, ka ci jarabawa kuma ya tabbata kai sharifi ne, da haka ka dinga zuwa duk ƙarshen wata kana karɓar 200,000 kana yin cefane a halan wasa. In kuma aka rasa ko ƙaryarsa ta bayyana, sai a ce to ka ja bakinka kai shiru, ka ƙara dangana kanka ga sharifta. Idan ka ƙara dangana kanka ga sharifta, to za mu kai ka ƙara kotu don taɓa nasaba Annabi, suka ne ga gidan Annabi, ka ce kana gidan baka ciki. Saboda abu ne mai hatsari. Idan jikan Annabi ka ce ba jikan Annabi ba ne, hatsari ne. Idan ko ba jikan Annabi ba ne ka ce jikan Annabi ne, hatsari ne. To tunda gidan Annabi gidan wasa ne, to wani zai zo ya ce shi dan gidan ne ko ba a gidan yake ba? Kaga yana wasa da gidan Annabi. To shi yasa Alqadi Iyad a cikin Ashifa ya ce wanda ya ƙarya sharifta a ɗaure shi a taima bulala. Wanda kuma aka tabbatar sharu ne, to kuma a ɗaukaka darajarsa, dan ya cancanci ko nawa mu bashi. Ko gidanka ya zo ya ce yana so, za a iya bashi saboda martaban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ƙarya yake kuma a bulale shi, in gaskiya yake kuma a ɗaukaka darajarsa. To kaga sai da gwamnati ita za ta yi wannan aikin wajen tantance sharifai, ta gano na gaskiya don a ɗaukaka su, ta gano na jabu don a hana su wasa da martaba Annabi da gidansa. To wannan shine amfanin waƙafi. Shi yasa ya ce faj'alhu fi subulil khairi. An ce subulil khairi, duk abin da mutane za su amfana.
Fa ba'ahu Uthman bin Affan bi 50,000. Sai Sayyidina Usman ya siyar da gonar 50,000. 50,000. Dinare 50,000. Kowane dinare 1,000 miliyan 100 kenan da ɗaya. Miliyan 101 shine dinare 1,000. To ka buga miliyan 101 sau 50, nawa kenan? Biliyan 5. Biliyan, kusan biliyan 5 kuɗin Najeriya na yanzu. Haka aka sai da gonar, aka rarraba mutane kuɗin. Haisa lokacin Sayyidina Usman komai ya nuna, sai kaga ana yawo a cikin gari ana, "Ya jama'a, zuma ta yi yawa a cikin baitul mali, wanda ya san bai karɓi tasa ba ya zo don Allah ya karɓa." Kowa ya ce, "A ni dai wallahi na karɓa." Ai masu tsoron Allah ne. In mu ne sai ka karɓa sau biyar. Ai ba ka da imani, shi sa za ka karɓa sau biyar. Ya jama'a, ga sukari a baitul mali, a yayi ragowa, in akwai wanda ya san bai karɓa ba ko ya ji labarin wanda bai karɓa ba, ya zo da Allah ya karɓa. Aka ji mutane suna, "Wallahi ni duk mun karɓa, wallahi duk mun karɓa." Ya jama'a, ga hatsi ga gari, da yake da komai niƙa shi ake a kawo maka shi a niƙe, sai dai ka tankaɗe kawai ka ɗora to. Ya jama'a, ga gari zai yi tsami, ya daɗe, wanda ya san bai je ya karɓi nasa ba, to gashi ya zo ya karɓa. Haka lokacin Usman aka dinga yi. Arziki ya yi yawa. Bisa wani sahabi da ya ga kuɗi ya yawa sai fashe da kuka. Aka ce, ya an yi nasara, da ana cikin wahala mutum ya rasu. Lokacin da Sayyidina Hamza ya rasu, sai ‘yar uwarsa Safiya, ita ta haifi Az-Zubair bin al-Awwam, mahaifiyar Zubair bin al-Awwam ce Safiya, ƙaƙƙarfa ce kamar Hamzan take. Dan lokacin da aka daddatsa Hamza, da ta taho da likafani guda biyu a hannunta, sai Az-Zubairu ya tare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ga Safiya can, kakka bari ta ga halin da Hamza yake ciki." Yana zuwa ta sha gaban su, ya ce da taimun haka da hannu ta take da sai da na wuntsula. Na ce, "Manzo Allah ne ce kaki je gurin." Sai ta tsaya. Kake eh, shikenan sai ta ɗauki abin nan ɗin ta bashi guda biyu, likafanin guda biyu, ta ce, "Gashi, a je a rufe shi, na san abin da ya faru." Baya son ta gan shi a halin da gunduwa gunduwa haka. Yace to da muka zo da likafanin guda biyu, sai muka tarar da wani mutum kusa da Hamzan tare aka kashe su. To sai muka ga bai kamata mu sa wa Hamza likafani biyu ga wani makoci kusa da shi, shi ba likafanin ba. Sai muka ce ɗaya likafanin dogo ne, ɗaya gajere. Ko ba ma so mu sa wa Hamza dogon, mu sa wannan gajeren. Sai muka yi ƙuri'a wa ya cancanci dogon ko gajeren. Wanda ƙuri'a ta faɗa kan dogo muka samu, wanda ƙuri'a ta faɗa kan gajere muka samu. Sannan muka binne su. To kun ga yadda suke fa. To a wannan yanayin da ake ciki lokacin da Mus'ab ya rasu, bargon da za a yi masa likafani da shi, an ja an rufe kafa sai kai ya fito, in an rufe kai sai kafa ta fito. Sai aka ce to a rufe kan wajen kafa a sa ganye. Sai gashi kuma yanzu an yi arziki, an yi arzikin da ba a ma san iyakarsa ba. Hatta kai ana shela, abinci zai tsami zai lalace, wanda bai karɓa ba ya zo ya karɓa. Kowa yana cewa shi wallahi ya karɓa. To kun ga ashe abinda Allah ya musu alƙawari, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wannan wahala za ta wuce. To sai sahabin ya fashe da kuka ya ce shi ya fi son rayuwa cikin ɗan da ɗan kaɗan kaɗan da ɗan rashi rashi. In arziki yayi yawa lalacewa ake yi, kamar yadda in talauci yayi yawa ma lalacewa ake yi. Shi yasa zaka ga wasu lalatattun arziki ne, wasu kuma lalatattun talauci ne. Wasu wahala ce ta lalata su, wasu kuma taɓara ce da jin daɗi ya yawa sai suka lalace kawai. To kowanne da illarsa. Kagan arziki ya yawa, kuɗi ya yawa, ba sai a shiga facaka da alfahari da rushe-rushe da gine-gine da kaza-kaza ba. Da ɓare-ɓaren motoci da sababbin ai ta facaka.
Saboda arziki ya yawa. To haka talauci yake. To kun ga sahabbai, sai kowa ya samu arziki sai abin da kowa zai amfana, shi sa suka buɗe ƙofar yin waƙafi. Yanzu kan ƙasashen nan za ga duk mafi yawan ayyukan musulunci da ake yi sai ka ga waƙafi ne. Sai ka ga malami ana ba shi albashi ƙarƙashin wata jam'iyya ta waƙafi, ana ba shi albashin wato sama da miliyan 5 duk wata ko miliyan 10, shi da almajiransa. Kai ka ga cewa to ina malamin yake samun kuɗi? Ashe wasu suka yi hotel, sai su yi hotel mai hawa 10, sai su ce kuɗin an karɓa a dinga bin malaman da suke karantar da fikihu ko hadisi ko ƙur'ani, ana ba su albashi a ciki, tunda su gwamnati ba ta ɗaukar nauyinsu. Yanzu jami'an Azahar ta shekara 1000, amma gwamnati ba taɓa malami ɗaya albashi a ciki, yasa ba taɓa yin yajin aiki ba a shekara 1000. Mun san dalili? Waƙafi ne ya riƙe jami'ar gaba ɗaya, zaman kanta take yi. Kamar za a ce jami'an Bayero a cire ta daga hannun gwamnati kaf, a maida ta ƙarƙashin Kano. Ƙarƙashin Kanon kuma a ce manya-manyan masu arziki a tato mutum 1000 wanda kowa zai iya ba da miliyan 1000. Sai a kakkafa manyan masana'antu, a kakkafa manyan hotel-hotel da manyan kasuwanni, a ce wannan kuɗin da shi za a dinga running ɗin jami'a gaba ɗaya, ba ruwanta da yajin aiki ko albashi. To tun da ita kuma ta samu gata, sai ta ce admission kyauta, gurin kwanan ɗalibai kyauta. Haka Azhar ai ba a biya, ba ka taɓa ji ya je Azhar ya biya kuɗi. Madina ana biya? Madina biyan kama ake. Duk wanda ya karatu a Madina zai gaya maka shi ake biya. A baka sakan kyauta, a baka littafi kyauta, a baka karatu kyauta, kuma a baka albashi. Kuma ka kai ma dirasa na sama, amma baka inda zaka aje matarka. Akwai kuma sun zo sun gina gidaje na kyauta, cewa kuma in kana da aure, kana daga master zuwa sama, sun baka gida kyauta ka zauna har ka gama bincikenka. Wani kuma ka gama binciken sai ce shi kuma ya ɗauki nauyi ya waƙafi a buga binciken naka kyauta. Ba dole karatu ya daraja ba? Dole kuma a yi shi, kuma dole ya daraja. Nan ku dole kaga yana karatu, to shi ya daure, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, ya faɗi, amma ba waƙafin da yake riƙe ilimi, ba waƙafi akan ilimi. To ana wayewa, ana wayewa, nan gaba ana samun kuɗi. Shi za ka ga mutum ya tara kuɗi aje akawun, ya rasa me zai da su. In masallaci kuke so ya yi, to amma masallacin wa zai riƙe shi? Me zai riƙe masallacin? Me zai riƙe makarantar? Me zai riƙe masu gudanar da makarantar? To wannan shine kuka ji ya ce faj'alu fi subulil khairi fa ba'ahu Uthmanu bi 50 alfan fasumiya zalikal malu 50. Sai ma aka dinga kiran gonar 50, aka sa mata suna 50 saboda an siyar da ita dinare 50,000, sai aka sa mata suna 50,000, ake kiran gonar 50,000. Kamar 1010 ne ko 1004 ne, wani gida da Shagari a Lagos ko ake kiransa 1004, gida dubu ne da huɗu. To sai aka sa sunan unguwar sunan yawan gidajen. To Allah ya ba mu dacewa. To nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. Ci gaba da tarihin Imam Malik kamar yadda ya zo a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala na al'imam al-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Mun tsaya inda yake cewa wa kazalika istuhira wa kazalika istushira wa kazalika istuhira mazhabul Auza'i muddatan. Malai ce haka nan mazhaban Auza'i ta shahara tsawon lokaci, amma yanzu babu Auza'iya, sai Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya. Ragowan ana tafiya duk suka kare a hanya. Ba wai kuma rashin ikhlasi ne na malaman ba, Allah ya sa musu ajali ne. Ita ma Malikiya yanzu ajalinta ya kusa da Shafi'iyya da Hambaliya da Hanafiya. Ana tafiya ana tafiya, yanzu mutane suna ta koma kan hadisi. Za ga mazhabobin yanzu ba kamar da ba. Da ai in kai fatawa ma a wajen Malikiya ga kamar za a cinye kaɗan yi, amma yanzu kaga abin yayi sanyi, yayi sauƙi. Yanzu su ma waɗanda suke kafewa akan mazhaba ɗaya za a yi sun fahimci duniyar yanzu ba ta yin mazhaba ɗaya ba ce, ta bin dalili ce. Domin gabar da yamma da kudu da arewa ta haɗe ta zamo alƙarya ɗaya, abin da ake kira global village. Mun zama ƙaryatun wahida, saboda abin da ake a gabas yanzu nan sai ka gan shi a yamma, wanda ake a yamma yanzu nan sai ka gan shi a gabas, na kudu yanzu nan sai ka ga ya zo arewa, na arewa ma yanzu nan sai ka gan shi a gabas. Yanzu ka buɗe satellite sai ka ga darasi a Saudiya ana yi a harami kana kallo. To kuma can me ake karantawa? In suna yin mazhaba, mazhabar Ahmad bin Hanbal suke. Sai ka ga India malaman suna koyar da Abu Hanifa, ka je Sudan ka ga ana, to sai ka ga mazhabobin sun haɗe yanzu sun cakuɗe. To shi za kowace mazhaba, mazhaba Auza'i ce ta fara karewa. Yanzu babu wani ɗan mazhaba Auza'i, sai dai a dinga ganin ra'ayukansa a cikin littattafan hadisi. Wata lasha ashabuhu, daga nan kuma almajiransa sai suka ƙare, suka zagonye. Wata fanau suka ƙare, aka ma daina jin mazhabar. Kun san abin da ya taimaki ragowar mazhabobin suka rayu suka fi waɗancan? In gwamnati ta karɓi abu, ko manyan malamai suka karɓi abu, ko aka wa abu waƙafi, to ya fi saurin yaɗuwa. Shi sa kuka ga da gwamnati ta ɗauki wata aƙida mara kyau, ƙara ta zauna ba ta da aƙida. Saboda in ta ɗauki aƙida mara kyau, tilastawa kowa za ta yi sai ya bi wannan. Ko kuma ta ce alƙalanta da ma'aikatanta duka sai masu irin wannan aƙidar. To kaga wani ko dan ya samu aiki ya yi taƙiya ya bi wannan aƙidar. To shi yasa wato Malikiya, wata gwamnati ta ce ita da Malikiya za ta dinga aiki, to sai zama kowa ya koma Malikiya don yi aiki ƙarƙashin gwamnati. Ko kuma a ɗauki alƙalin alƙalai ba Malike, sai ce shi ko ba zai naɗa alƙali ba sai mai Malikiya. To sai ka ga nan da nan, ko kuma wani ya yi waƙafi akan littafan Malikiyan cewa duk wanda ya rubuta littafi akan mazhaban Malik za a ɗora shi a sikeli a sa kuɗi a nan nauyin da suka bayar haka. To ka dole ka je ka sharhi mai mujalladi 25, tunda an ce gwargwadon nauyin littafin ga gwargwadon nan za a saka dala, nan a saka littafinka, a auna nauyinsu ɗaya. Da kaga ai dole mutum ya je ya aiki, zai samu albashin da zai riƙe kansa. To shine ya ce mazhaba ta samu matsala. Wa kazalika mazhabu Sufyan sauri, shi ma mazhabarsa ta tafi. Wa gairihi mimman sammaina, wanda muka ambaci sunayensa a baya. Lam yabqa al-yawma illa hazihi al-mazahib al-arba'atu. Yace a yanzu, inji Imam Az-Zahabi, wajen karni na 7 yake wannan magana zuwa 8, cewa yanzu ba abin da ya rage a cikin mazhabobin nan sai ƙwaya huɗu su suka fi shahara. Wa qalla man yanhadu bi ma'rifatiha kama yambagi, sai ce amma kaɗan ne zaka ga wanda ya zabura wajen saninta kamar yadda ya kamata. Fadalan an yakuna mujtahidan, balle kuma ya kasance mujtahidi. Wato himmar karatu ta yi rauni, shi yasa malamai suka ce kai ka samu wani kai malami mai tsoron Allah ka dogara da fatoyinsa, sai ka huta. Man da aliman laqiya Allah saliman. To wannan ku ya taimaka, dan yanzu da ake ganin an yi ilimi an shiga ijtihadi, yanzu ake barna.
Ko ba barna ake ba su lokutan? Su lokutan barna ake yi. Sai ga mutum ya zo yana zagin Malik ko yana zagin sahabbai ma uwa uba, ko kuma ya fara tuhumar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga an shiga musifa. Amma da malami ma ba za ka iya gaya masa magana ba. Wanqata atba'u Abi Thawr, haka malam Abi Thawr shi ma mabiyansa sun yanke ba da thalasi mi'atin, bayan shekara 300. Wa ashabu Dawud, haka masu Dauda zahiriya, su ba sai yan kaɗan, ba wata ƙasa da take yin Dauda zahiriya illa alqalilu. Wa baqiya mazhab Ibn Jaririn, to mazhab Ibn Jarir ita ce ta ɗan kwana biyu, ila ma ba'dal arba'i mi'atin, zuwa ƙarshen shekara ta 400 ita ma ta ƙare. Mazhabarsa da tana nan mazhab Ibn Jarir, to da 'yan boko sun ɗauke ta don tana da daɗi. Shi ya yarda mace ta yi wa maza limanci. To kaga yanzu wannan mazhabar da tana nan, masu cewa a ba mace 'yancinta a ta yi limanci, ta kiran sallah, kaga ta yi alƙalanci ma duk ya yarda. In dai tana da ilimi, ta isa, ta an tabbatar tana da ilimi da tsoron Allah, shi a mazhabarsa za ta iya limanci. Kuma za a iya samun ladaniyar masallacinku ko limamiyar masallacinku in alarammiya ce. Kawai abin da ya da a sa hijabi, kuma mu kuna can baya, ita kuma limamiya tana gaba. Shi sami Allahu liman. Aga wata ustaziya tana jan ku sallah. To kaga wannan mazhabar shi sa ma ina jin ta rushe ma, ijtihadin nata ya fiye laushi da taushi da yawa da sauransu. Sai dai ka dinga dan jin kadan kadan a wasu littattafai haka, in za ka saɓani sai a ce wa zahaba Ibnu Jarir ala kaza, amma ba za ka ganta full mazhabar cikakkiya ba, ta tafi saboda yayi laushi da yawa. Kuma irin yanayin yankin su ya duba, watakila fatoyin nasa sai suka zama irin haka. Ta Allah dai cikin ikonsa waɗannan mazhabin guda huɗu da wuya kaga gaskiya ta fita daga ciki. Ba wani abu da zaka ɗauko ka ce wannan gaskiya ne amma duk mazhabobin huɗu ba sa kansa, babu shi. In wannan ta subuce ma wannan zaka ganta a hannun wannan, in ta subuce ma wannan zaka ganta a hannun wannan, in ta subuce ma wannan zaka ganta a hannun wannan. Amma waɗannan manyan mazhabobi guda huɗu su suka riƙe gaskiyar gaba ɗayanta, tana cikin mazhabobi huɗu. In baka same ta a nan ba za ka same ta a nan, in baka same ta za ka same ta a nan. Kuma Allah ya taimake mu duk sun haɗu akan rukunan musuluncin gabaki ɗaya, fatawoyin ijtihadi ake samun saɓani wajen fassara ne. Babu inda zaka je ka tarar da wani abu haramun da nassi, ka tafi wata mazhaba kuma ka same shi halal ko kuma wajibi da nassi. Saɓanin dama hawa tara ne an kawo su. Wanda ya fi kowanne tsanani saɓani, wani ya ce haramun, wani ya ce wajibi. Abu ɗaya ne wani ya ce haramun ne a wata mazhaba, ka tafi wata mazhaba kuma ka samu wannan abin da yake haramun a wancan mazhabar kuma yin sa a wannan mazhaban wajibi ne, shine kaɗai ba a samu ba. Amma an samu inda wata mazhaba za ta ce wajibi ne, wata ce a ba wajibi ba ne mustahabbi ne, wata ce wajibi ne, ta ce a ba wajibi ba ne halal ne, wata ce wajibi ne, ta ce ba wajibi ba ne sunna ne, wani ya ce a'a makaruhi ne, wani ya ce a ba makaruhi ba ne haramun ne, wani ya ce makaruhi ne, ce ba makaruhi ba ne halal ne. Duk a wannan gudun ake samun saɓanin. Amma wani abu ƙwaya ɗaya ga shi wannan abun wani ya ce wajibi ka yi shi, in baka yi shi ba Allah zai ƙona ka. Wani kuma ya ce wannan abin ɗin ko in baka yi shi ba Allah zai ƙona ka. Wani kuma ya ce in ka yi shi Allah zai ƙona ka. Shi ake ta nema ba a samu. Amma tsakanin ahkamu taklifiya ɗin nan guda huɗu, wajib, makaruh, manduh, mubah, waɗannan hudun ana iya samun wani ya ce wannan, wani ya ce wannan, wani ya ce wannan, ya ce gwargwaron kowa dalilinsa. Ya ce wal zaidiya mazhabun fil furu'i bil Hijaz wa bil Yaman. To haka nan akwai mazhabar zaidiya ita kuma, wanda littafin nan na San'ani Subulus Salam da kuma na Shaukani Nail Autar, su 'yan ƙasar Yemen ne. Yemen kuma Shi'a ne amma zaidiya. Me yasa ake sassauta wa Shi'a zaidiya? Saboda su ma sun sassauta aƙidarsu. Su aƙidarsu inda suka sha bamban da Ahlus Sunna guri ɗaya ne, sun ce Ali ya fi dukkan sahabbai, amma ba shi ya fi cancantan khalifanci ba. Abubakar, Umar, Usman, Ali, in aka biyo halifanci shine na huɗu, amma za a bi daraja shine na ɗaya.
Sunan ne kawai. To kaga wannan ai ba matsala bace mu a gurin mu. Fifita wani da wani ai ba zai zama ba, sai an je gaban Allah ma za a ga waye hudin ba. Yawwa, to saboda haka wannan shine. To suna karɓar hadisai, ba sa kafarta sahabbai, suna aiki da hadisai da komai. To su yasa sai ake karɓar ra'ayyukansu, ake saka su a cikin littattafan sunna, musamman malaman sunna da suka rayu a ƙasar da yankin. Har ma wasu ana ga kamar ko su ma shi a zaidiyan ne, to amma ba shi a zaidiya ba ne, Ahlus sunna ne, sun yi tasiri ne da zama a gurin. To haka sai suke sako ra'ayukansu wanda bai saba ma sunna ba. To shine ake samun Qasimiya da Musawiya da wasu na da mazhabobi na fiqihu. To shi yasa ya ce fil furu'i bil Hijaz wa bil Yaman, lakinnahu ma'dudun fi aqwali ahli bid'ah. Yace sai dai ana ƙirga shi a cikin maganganun yan bid'a kal imamiyya, kamar imamiyya. Su imamiyya su ne masu zafi. Abin da ya raba mu da imamiyya manya-manya matsaloli ne guda huɗu. Na farko da suka ce Ali wasiyin annabi ne. Me ake kira wasiyi? Wai annabi ya yi wasiya cewa wanda zai zama shugaba a bashi shine Sayyidina Ali. To da haka duk wanda ya shugabanci kafin Ali a gurin su ƙwace, azzalimi ne, macuci ne, ya cancanci a la'ance shi har a cikin sallah. Wannan yasa suke la'anta Abubakar da Umar. Sannan na biyu, suna tuhumar sahabbai cewa sun yi ridda saboda ƙin zartar da waccan wasiyar ta annabi, suka ce sun yi ridda. To tunda sun yi ridda kuwa, kaga ai su suka ruwaito Qur'ani da hadisi. To ku tunda ana tuhumar su da ridda, kaga za a tuhumi abin da suka kawo na Qur'ani da abin da suka kawo na hadisi. Da wannan yasa suke da maganganu akan Qur'ani ya cika ko bai cika ba, suke da maganganu akan kuma wasu manyan sahabbai cewa ba za a karɓi hadisansu ba. To kun ji babban saɓaninmu da su waɗannan guda biyu. Wannan ko ba wanda ba za a iya ware shi ba, don aƙidar gaba ɗaya da fiƙihunta da usul ɗinta da furu'arta duka akan wannan abun guda biyu suka gina. So ba za ta gyaru ba, sai dai ko kai sunna ko kai shi, amma ba ka iya haɗa biyu ba. Ba za ka ce Abubakar adali ba ne, mutumin kirki ba ne, kuma sannan kuma ka ce kuma kama kafiri ne, azzalimi ba ne. Ba za ka ce sahabbai adalai ba ne, mutanen arziki ba ne, kuma ka ce sun yi ridda sun ban musulunci. Dole ɗaya yana ware ɗaya ne. Don haka shi'a da sunna a aƙida ba za ta taɓa haɗuwa ba, saboda ɗaya kishiyar ɗaya ce. Shi yasa da wani malami ya ce ai za a iya saka shi'a a fiƙihunsu ba a aƙidarsu ba, a saka shi a cikin ya zama ana cewa mazahibul khamsa. Ha an yi haka a Masar. Sai wani malami ya ce a'a, ai shi fiƙihun na shi'a daga aƙida ya ɓuɓɓugo. Sai ya rubuta littafi. Wannan littafi na mallake shi 91, na mallaki littafin. Sunansa Atharul Imama fi fiqhil Ja'fari wa usulihi. Atharul Imama fi fiqhil Ja'fari wa usulihi. Wato atharul imama, ita wannan kalman imama da suka ce rukuni ce daga cikin rukunan musulunci, to tana cikin ita ce take da alaƙa da dukkan fatawar da shi'a suka yi akan wannan suka gina ta. Ko da fatawar ta alwala ce ko ta tsarki, tana da alaƙa da wannan aƙida ta imamiya. To da haka ba za ka iya cire usul daga furu ba, ba za a iya ɗaukan furu'an shi'a a aji aƙidarsu ba, kuma za a iya ɗaukan aƙidarsu a aje furu'arsu ba. Amanna suke daga cikin aƙidar imamiya ɗin aka ciro fiƙihun ja'afariya ɗin. So ba za ka iya raba su ba. Kawai dai in ka bi shi'a kawai ka bi shi'a, in ka bi sunna kawai ka bi sunna. An je lahira mutum ya san abin da ya ɗauko. Amma ba za ka iya haɗa biyun ka ce kai shi'a kai sunna ba ne. Wannan a 93 muka yi wata lacca a abin a BUK akan cewa shi'a da sunna ba za su haɗu a usul ba, ba za su haɗu a furu ba. To kun ga ashe kenan shi yasa abin ɗin ya zama ko da an ce a zo a zauna a fahimci juna, ba a iya fahimtar juna. Dan ba zai yi wanda nake sa albarka kai kuma a gurinka kafiri ba ne. Ni na radiyallahu anhu, kai kana la'anatullahi alaihi, ai ba zai yi ba. Ka gani? Ina cewa na Aisha radiyallahu anha, kai kuma kana la'antar ta.
Ina cewa Abubakar da Umar adalai ne, mutanen kirki, yan aljanna ne, kai kuma kana cewa fasikai ne, fajirai ne, murtaddai ne. Ai ba zai yi ba, ba zai haɗu ba, ba zai haɗu ba. Sai dai kai ɗaya kawai, ka ɗau ɗaya kawai. In ka yadda da hujjojin da Shi'a suka baka, ka gamsu cewa ba muminai ba ne, ba musulmi ba ne, to ka tafi a hakan. An je lahira ka ga inda ka shiga. In akasin haka ne, kaga ka jawo kanka. To kuma asali duk mutumin da baka yi zamani da shi ba kuma ya tsiro a musulunci, ko baka ga ya rubuta wani mummunan abu ba, to ka ja bakinka, kai shiru, ka ƙyale shi. Ko mutumin da ya tafi gaban Allah, ka ja bakinka. Walizaidiya mazhabun fil furu'i bil Hijaz wa bil Yaman, walakinahu ma'dudun fi aqwali ahli al bid'i kal imamiyya, wala ba'sa bi mazhabi Daud. Allah ya ce ba laifi da mazhabar Dauda az-Zahiri, duk da su ma suna da abubuwan da gaskiya ba za ka iya. Yanzu misali, ka ɗau zuwa zance Ibn Hazamin da aka ce idan ɗayanku zai aure ya samu iko ya ga abin da zai kira shi zuwa ga aurenta, to ya aikata. To me za ka kalla a jikin mace wanda zai ja hal ka zuwa ka aure ta? Wasu malaman suka ce tafin hannu da fuska, kaga sun tsoke. Wasu suka ce a za ta yo shiga ta atamfa ta al'ada, irin shigar da take ta gida, ta ci kwalliya, ta sa atamfarta ta al'ada. Wasu suka ce a'a, za ta ɗan jajja hannunta haka, ta kuma ɗaura zaninta iya iya ƙauri don ka ga ƙaurinta, ka ga hannayenta, kuma ta ɗaura ɗan kwali haka don ka ga wuyanta. Shi wuri azaba ya ce a'a. Za ta iya cire hijabin ma ta tuɓe ma. To kaga wa ina wa zai ga, wa zai da a zo zance wajen yasa a ce ta tuɓe? Kaga ai sai ai ta layi ana ta tuɓe yan mata ana da gani. To shi yasa wasu fatoyin dole kai watsi da su, sun yi zauri da yawa, wasu kuma sun yi tsauri da yawa, wasu kuma sun yi zurfi da yawa, wasu ma an ka buɗe su lalata za su kawo. Kaga irin waɗannan ra'ayukan dole a yi watsi da su. To shi yasa ya ce la ba'asa bi wa fihi aqwalun hasana. Ita amma duk da haka a cikin mazhabar tasa akwai fa maganganu masu kyau waɗanda ba za ka yi watsi da su ba. Shi yasa shi Ibnu Hazamin ba a ɗauko shi gaba ɗaya, ba a wurgar da shi gaba ɗaya, rariya ake sawa. Ka ɗauko Ibnu Hazamin amma ka sa rariya, kana tankaɗewa kana tacewa. Wa mutaba'atul linnususi, kuma suna da wani ra'ayuka da nassi suke bi ƙarara zahiri. Ma anna jama'atan min al-ulama'i la ya'tadduna bi khilafi. Yace akwai ma malaman da suka kori mazhaban gaba ɗaya, suka ce ko saɓani suka yi ba al'akari da saɓanin su. Walahum shuzuzun, ya ce yana da wuce, yana da kaucewa fi masaila, a cikin matsaloli, shanat mazhabahu, wacce ta muzanta mazhabar. Kun ji ra'ayin Ibn Hazm, ra'ayin Imam Zahabi akan mazhabar Zahiriya, cewa suna da wasu ra'ayuka da suka zama saniyar ware da su. Waɗannan ra'ayukan su suka muzanta mazhabar, da haka ba a ɗaukar su gaba ɗaya, ba a watsi da su gaba ɗaya. Wa ammal qadi faqad zakara ma yadullu ala jawazi taqalidihim ijma'an. Yace alqadi ya kawo abin da zai nuni ko yake shiryawa zuwa ga halaccin yin taqalidi da su da ijma'i. Fa innahu sammal mazahib al arba'a, ya ce akwai mazhabobi huɗu, wasufyaniyya wal auza'iyya wa dawudiyya, shine az-zahiriyya din. Summa innahu qala fa haula allazina waqa ijma'un nas ala taqalidihim, waɗannan su ne malamai suka yi ijma'i akan ka iya bin su, sabanin su bai yi nisan da ya fita daga usul ba, ba wanda ya taba Allah a cikin su, ba wanda ya taba annabi, aqida su ɗaya ce dukan su a aqida. Sannan dukkan rukunan musuluncin nan biyar, shaidawa, sallah, azumi, zakka, haji, kowa yana kai.
Usulul imani guda shida, imani da Allah da mala'iku da ranar lahira da kaddara, duk suna kai. So da aka fatoyin da suke sabawa a furu'a ne, wajen fassara ne. Kamar yanzu misali, akwai mazhabar da za ta ce in kai alwala ka sosa gabanka, alwala ta ware. Wata mazhabar ta ce a sawan danka kai susarka, ba ta ware ba. To kaga ai ba akan alwala ake ba, akan warewarta ne. Wasu sun ƙirga wannan yana cikin abin da ke warewa, waɗanda sun ƙirga wannan a cikin abin da baya warewa. To kaga irin wannan sai a abin nan. Summa innahu qala wattifaqil ulama ala ittiba'ihim, malamai sun haɗu akan abisu, wa liqtida bi mazahibihim, kuma abu mazhabobinsu, wa darsu kutubihim, a karanta tafansu, wa tafawqi ala ma'akhizihim, da kuma yin fiqihu akan mariƙarsu, wa tafari'i ala usulihim, kuma ay rassa daga usulinsu, duna gairihim, ba waninsu ba, mimman taqaddama, wanda suka gabace su, aw asaran, ko suka yi zamani da su, da illati zakarnaha, saboda illolin da muka faɗa. Wasaran nasu yawma fid dunya, mutane sun zama a duniya ila khamsati mazahiba, suna bin mazhabobi biyar ne. Fal khamisu huwa mazhabud dawudiyya. Dawudiyya ita ce mazhabar da suke bi. Fa haqqun ala talibil ilmi, ya zama wajibi akan mai neman ilimi an yi arifa aulahum bit taqalidi, ya ga wa ya kamata ya rataye da shi a cikin su, li yahsula ala mazhabihi, don ya tabbata akan mazhabarsa. Wa hana hanu nubayyinu anna Malika rahimahullah huwa zalika. Yace kuma Imam Malik muna ga shafi cancanta in ma bi ne a bishi, li jam'ihi adwatil imama, saboda ya hada wato qualities da suke mai da mutum liman, wa kaunihi a'lamal qaumi, kuma duk cikin su ba mai ilimin sa, kuma bi daga ciki ma almajiransa ne. Imam Shafi'i almajirinsa ne. Imam Shafi'i kuma shine malamin Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal almajirin Shafi'i ne. Bukhari da Muslim kuma almajiran Ahmad ne. Da haka a Bukhari da Muslim almajiran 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 Imam Malik. Na'am? Su Abu Dauda da almajiran almajiransa ne. Almajiran wajen awa uku ma. Thumma wajjaha alqadi da'awahu wa hassanaha wa nammaqaha. Sana alqadi ya fuskantar da da'awarsa, ya kyautata ta, ya ƙara kwarzanta ta. Lakin ma ya ajizu kullu wahidin min Hanafi wa Shafi'i wa Hanbali wa Dawudi an da'a misal zalika limatbu'ihi. Yace to wannan ra'ayin da ya kawo cewa duk abin Imam Malik ai watsi da ragowar mazhabobin, ai kowa ma zai iya cewa shi ma abu tasa mazhabar ai watsi da ragowar. In aka ce za a haka, mazhabanci ya shigo, ta'assufancin mazhaba ya shigo. Bal zalika lisanu halihi, wannan shine abin da harshen sa yake faɗa, in lam yafukhu bihi, ko da bai furta hakan ba. Wato yana kawo magana Alqadi Iyad ne. Thumma qala Alqadi Iyad wa indana walillahi alhamdu likulli imamin min almazkurina manaqib. Yace duk ragowar shugabannin da muka ambata kowa yana da tasa darajoji. Taqdilahu bil imamati, wacce take tabbatar da cewa ya cancanci shugabanci. To sai mu tsaya a nan mu tashi qultu. Wannan ra'ayukan duka na Alqadi Iyad ne. Yanzu ne shi al-Imam Zahabi zai nasa ta'aliqin akan waɗannan maganganu na Alqadi Iyad, wanda a nan za mu tashi insha Allah ta. To Allah ya sa mu dace. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu sami'a Sa'id bin Sami yus'alu an al-wudu'i min al-gha'it bil ma'i. Wato an tambayi shi Sa'id bin Musayyib game da yin alwala idan mutum yayi bayan gida sai kuma ya zama sai ya wanke da ruwa. Wudu'in a nan ba yana nufin yin alwala ba, yin tsarki. Min al-ga'it bil ma'i. Wudu'in kai kana kamar yin alwala an yi tsarki kenan ai al'a'a, ana nufin wanke tsarki, yin tsarki da ruwa idan an yi bayan gida. Qala Sa'idun inna ma zalika wudu'un nisa'i. Wannan ai tsarki nan alwala yana nufin tsarki, tsarkin mata ne. Me yake nufi da tsarkin mata ne? Su sun fi amfani da hoge, sun fi amfani da marmara wajen yin tsarki. Su kwa mata su aka fi so su sa ruwa su wanke, tunda su yana fallatsa. Mu ko tunda yana fitowa ne gaba ɗaya sai ka sa dutse ka tsantsane. Abin da yake nufi kenan.
Malamai, gaskiyar magana da nake ji ana cewa duk wanda yake sai mutum ba tare da haƙƙi ba, mutumin yara wanda ya kashe mutum ba tare da haƙƙi, mutum ya rataya a wuyansa. Na ɗauka laifin da ya yi wa Allah ya koma kan wanda ya kashe shi. A'a, shi laifin da ya yi tsakaninsa da Allah yana nan. Shi wanda ya kashe shi iya laifin mutuwa ya ɗauka. Dan da ya ce fatabu abi ithmi wa ismuka fatakuna min ashabin nar zalimi, yana nufin laifin kisa na ba wai ka ɗauke min duka alhakin da na taɓa a rayuwata ya dawo kanka ba. Watalu alaihim naba abnai Adam bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ismuka fatakuna min ashabin nar wa zalika jazaa'u adh-dhalimin fatawwa lahu nafsuhu qatala akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. To wannan shine kisan kai, ta'addancin da aka fara a duniya kenan. Dan uwa da dan uwa, ‘ya'yan Annabi Adam wanda ya haifa akwai guda biyu, Kabila da Kabila. Sai matsala ta taso, an ce akan ɗayan biyu ne, ko dai akan wata mace ce ko kuma akan wata ibada da suka yi Allah tawa zai karɓa. Idan ita Hawwa'u tana haifan tagwaye tagwaye ne, to sai ta haifi namiji da mace, ta haifi namiji da mace. To idan aka haife ku ku biyu, aka haifi ciki na gaba, tunda ba inda zaka je kai aure dole sai a gidanku. Da haka lokacin ba haramun ba ne ka auri kanwarka, tunda ba inda ma zaka je kai aure sai kanwar taka, tunda daga ciki ɗaya aka fito. Da akwai wani gidan na ba Adam ba sai ka je can ka yi aure. To shi Annabi Adam shine mutum na farko da ya fara haihuwa a duniya. To kaga in za a ci gaba da zuriya sai dai a yi ta auren juna. To ba a haramta ba, sai dai in aka haifi biyu, aka haifi biyu, wacce aka haife ku tare to ba ita za ka aura ba, sai ka auri wacce cikinsu ya biyo ba, shi kuma sai ya auri wannan, ya zama kamar an bambanta haihuwar. In ta haifi tagwaye ta kuma haihuwan tagwaye, to wannan sai ya auri wannan mata, wannan kuma ya auri waccan. To shi wannan sai ya ce wacce suka fito tare ita yake so, saboda ta fi wacce suka fito da waccan kyau. To za a tantance, aka ce to shikenan, yanzu kowa ya yi ya ba da wani abu a ga ko Allah zai karɓa. Shi wannan kiwo yake, wannan kuma noma yake. Wannan sai je ɗauko, tunda an ce za a ba Allah, sai ɗauko babban rago turƙame mai sai ya bayar. Shi kuma wancan sai ya ɗauko hatsin da ya lalace. Wancan sai ya ɗauko hatsin da ya lalace sai ya bayar. Shine fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. To da ya ga an karɓi na wannan, qala la aqtulannaka, sai na kashe ka. To lokacin ma ba a ma iya kisan ba, shine ya fara cewa zai yi kisan kai. Yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya kashe wani to sai an ɗora ma wannan mutumin alhaki, domin shi ya fara koya wa mutum yadda zai yi kisan kai. Shi yasa ba a ma iya binne mutum ba, sai da Allah ya aiko hankaka suka yi faɗa, ɗaya hankakan ya kashe ɗaya, ya binne shi, wancan ya ga yadda ake yi sannan ne ya iya binne shi. Wa ba asallahu guraban ya ba su fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ya nuna masa ya ake binne mutum an kashe shi. Allah ce min azali zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahayaha fa ka'annama ahaya an-nas. Saboda wannan ta'addancin da suka fara, Allah ya ce na rubuta in ka kashe mutum ɗaya kamar ka kashe al'umma ne. To mutum ya kashe mutum alhaki huɗu yake ɗauka inda gangan ne. Na ɗaya, Allah da ka kashe masa bawa bai baka izini ba. Na biyu, shi da aka kashe masa, aka kashe shi, shi da aka kashe shi, shi ma yana son ya ci gaba da rayuwa aka kashe shi. Na uku, iyalansa da familinsa da 'ya'yansa da danginsa da aka kashe musu ɗan uwa. Na huɗu, al'umman musulmi da aka kashe musu, aka rage yawan masallata. To alhaki huɗu kenan. To sai Allah ya faɗi na wanda aka kashe musu ɗan uwan, faqad ja'alna li walihi sultanan.
Su da aka kashe musu ɗan uwa, Allah ya ce na ba su dama su rama, su kashe wanda ya kashe musu ɗan uwa. Fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Su kashe shi kawai, kar su ce za su kashe mutane da yawa akan mutum ɗaya yadda ake zamanin jahiliya. Sai a ce wallahi tunda su kashe mana ɗaya sai mun kashe 1000. Allah ya ce ɗaya ne ku taɓa ɗaya kuma. Ku ɗauki mai ƙwari yadda suka ɗauka muku mai ƙwari kuma guda ɗaya. To shi kuma na shi wanda aka kashe shi kuma yana nan sai an je gaban Allah. Da na Allah da wanda aka kashe. Su kuma dangi an sallame su tunda sun kashe wanda ya kashe musu ɗan uwa. Ko kuma aka ba su damammaki ma guda uku, wanda aka wa kisan ganganci kuna da dama uku a musulunci. Dama ta farko a kashe shi. Dama ta biyu a yafe masa. Dama ta uku a karɓi diya. A ce a ba da diya ko duka ko rabi. Wa man ufiya lahu min akhi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Idan ku kisan nan na kuskure ne, to ba za a kashe wanda ya kashe ba. Sai dai ai biyu, ai diya, ai azumi. Kai azumi 60 haƙƙin Allah, ka biya miliyan 101 diyar wannan mutum. Yan uwanka su haɗu su taimaka maka, a baku shekara 3 ku je ku haɗo miliyan 101. Yasa da duk da dangi suke ake nemo su, saboda in ka ɗauko rigima su za su shiga, su ma sun ɗauko rigima kai za ka shiga. Shi sa da sai ka ga dangi guda ma sun haɗu sun kafa garinsu guda ɗaya. Ka ga duk garin yan dangi ɗaya ne. Saboda ka ba za su yadda a taɓa musu wani ba, ko ba su yadda su kuma nasu je ya taɓa musu rigima ba. Idan kuma kisan nan mai kama da ganganci ne, wasa ake yi sai mutum ya mutu, to shi kuma diya za a karɓa mu gallaza wanda za ta kai kima kamar miliyan 150. Kamar ganganci ake, ana guje-guje irin masu gudu da dokin nan da masu gudu da motocin nan, suna banke mutane suna faɗuwa. To wannan ba za a ce kuskure ba ne, sai a ce kama ya da ganganci. Ba su yi haka don su kashe mutane ba, amma kuma abin zai iya kaiwa ga kisa. Ko irin guje-guje da mota, ko wasa da mota da ake yi, ko irin tsere da sauransu, ko kuma irin kuna wasa da mutum ka hankaɗo shi daga sama. Amma idan mutum ya yi niyyar kisa, ya ɗauko wuƙa ko ya ɗauko bindiga ko ya ɗauko adda ko gariwa ko gatari, wannan kawai an san kisa ya niyya, tunda abin da ake kisa ya ɗauko kuma ya nufi mutum. To wannan an kisa sai a kira shi kisan ganganci. Su ake ratayewa, a je a rataye mutum, wasu ƙasashe su rataye, wani gurin su harbe da bindiga, wani gurin kuma a wa mutum allura ta sirinji, wani gurin a haɗa masa wutar lantarki ta dinga jansa sai ya mutu. Haka suke a America. Shi ake kira zaunar da mutum akan kursi, akan kujera ce ta wutar lantarki, sai a zaunar da mutum a kai, a sa masa hular kwano ta lantarki, sai kuma abin nan ɗinsa a ɗaure shi, sai alƙali ya ba da dama sai a sauke mita, dama an kashe wutar, sai an gama ɗaure shi tukunna, sai a sauke a caja, shikenan sai ka ga mutum yana zaɓaɓɓaka sai ya mutu. Sannan akwai kuma wanda ake yi shi kuma na sirinji, manyan sirinji ne guda biyu, sai a huda ɗaya a sa a nan, a huda ɗaya a sa a nan, duk guba ne a cikinsu. Sai a ɗaura mutum shi ma akan kujera, shikenan aka ba da izini sai a danna sirinjin, sai kawai wannan poison ɗin sai ya shiga, sai kawai ga mutum yana girgiza sai ya mutu. Saudiya kuma wata ran mun taho muka hango an mun ɗauka taron abin da ake, ashe filla kawuna ake yi. Tun da naga abin da sati na rufe ido na ina ganin kai yana murgina, ni ban san da na san filla kai ake ba, ba zan je ba. Ni na ga an yi taro ashe filla kai ake yi. An zaunar da mutum an ɗaura hannunsa ta baya haka ya tsaya haka, kawai ga wani ya zo ya rufe fuskarsa da takobi, ya zo kawai kama wani abin nan sai fit, kawai sai kaga kai walwalwal ya gangara, sai kawai ga jini yana tsattuwa. Nan kuma na Najeriya shi kuma sai a ɗaura hannayen mutum, a ɗaura shi akan duro, sai a sa igiya sai a nannaɗe a ɗaura kan, sai a ture diram, sai ya ta birgima haka ya ta shure-shure har ya mutu. Na'am?
Eh, kamar yadda aka wasa dan. To nan waɗanda ake rataye a Najeriya, duk inda wanda aka ji an yanke masa hukuncin kisa, an sa hannu zuwa ake a rataye shi. Ba a bari a ɗau hoto ne dai saboda ba kyan gani. Amma za a nemi wakilin wanda aka kashe wasu su zo su gani. Ce mutum ɗaya daga cikin dangi ko mutum biyu da alƙali da likita su zo su zauna a gurin, a gabansu za a rataye. Bayan in musulmi ne, za a kira liman ya zo ya masa nasiha ƙarshe, kuma yana da wasiya ya faɗa, kuma zai wani abu an bashi minti 10 ya yi. Wani ya sallah, wani ya ta'addu'a, wani ya nemi gafara iyayensa, wani ya kaza. Shikenan sai a ɗora shi akan duro sai a ja shi ya kashe wani. To kaga yadda matsalar kisa abu ne mai tsanani. Mene banci tsakanin wannan kalmomi guda biyu, hadisi maudu'i da me tadlisi? Kai, wannan ai abu ne mai zurfi kai. Ina son malam ya bani shawara akan ilimin Larabci, wannan littattafai ya kamata na fara da su? Ba kai zaka fara ba, malamin da zaka je gabansa shi zai gaya maka da me zaka fara. Yanzu ɗalibi ne wai yake zaɓen littafi ya zo maka, kar makalla ga littafin da nake so. Mu ko za zuwa muke mu gaishe da malamin, ce akara makalla na zo zan yi karatu. Sai ce to masha Allah, wanne aka yi? Ce akara makalla sai wanda aka ce. Ba za ka faɗa ba saboda kunya da girmamawa. Mun yi ahalari kawa wani ma haka, wani ma lokacin da muka je gurinsa har mun fara muktasar, amma ya dawo da mu risala. Ce wanne aka yi? Muka ce akara makalla. A faɗi wanda aka yi, ce akara makalla. Ya ce to shikenan, na ga asa ya dan fahimci dai kun dan yin. Ai ba za ka zo ka ce akrama kalla ai na yi. Ka ce akrama kalla. Ta ce to ina ga ko a sa risala, sai mu ce to akrama kalla. An fa da kai baya ne, amma sai ka yi da tafi a haka. To amma yanzu sai ɗalibi ya siyo littafinsa sai ya zo ya ce akrama kalla ga wanda nake so ka biya mu. To kaga ina ladabi, ina karatu? Ai zuwa za a yi maka interview a gama mustawanka, wani mustawa ya kamata a sama. Kama iya karanta ba iya ɗauki littafi ba wasali a baka a ce karanta shafi guda. Kana karanta malamin yana jin ina kai marfu'i kamar da shi maftuhi, marfu'i, mansubi, mudafun ilayhi kamar masa fataha, duk sai ya saurara. To daga nan zai gane mustawanka cewa kana da rauni a kaza, kana da rauni a kaza. Ya ji sarfinka bai ginu ba, nahawunka bai ginu ba, arabiyarka bata ginu ba. Ko ya ce baka littafi ya ce karanta nan, duk kalmar da baka gane baka ja layi a kasanta. Sai ga a shafi guda ka ja layi kusan 40, kaga ba ƙwari, ba ƙwarin luga. To sai ce to abin da ya kamata ka yi, ka fara yin kaza, ka fara yin kaza, ka fara yin kaza. To ba kai kake zaɓen littafi ba, malamin da zai karantar da kai, ka je ka gabatar da kanka, shi zai ga littafin da ya fi dacewa ya sa maka. To haka ake yi. Yace da ƙarshe kuma yana mana ta'aziyya gaba ɗaya mu ta rasuwar babban malaminmu kuma uba gare mu, Dr. Ahmad Ibrahim Muhammad BUK. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. To Allah ya ji kan dokta, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan. Wata rana ina Rijiyar Lemo, zai kai shekara kusan 19, sai kawai aka ce min dokta yana sallama. Na fito da gudu, mun tarar da shi a bakin mota tsaye, yace shiryo mu tafi. Duk na shiro kayana muka shiga mota, sai muka fa hanyar Dawanau. Bai gaya min da zamu ba, sai da muka je Bagadawa sai muka tsaya a nan. Sai ce to wani ne a nan ya kawo min masallaci da makaranta da shaguna guda 10 da gidan liman, ya ce ya ba Darul Hadith. To shine kai kuma yanzu na baka, in za ka iya dawowa nan ko ka samu wani almajirinka ya zo ya riƙe. Na ce to in malam ya ce in dawo zan dawo, amma malam bai ce in dawo ba, akwai almajirin da nake ganin zan sa. Sai ce a'a, ka kawo almajirin. Na ce to zuwa gobe insha Allahu zan zo masa da bayani. Sai na kirawo malam Zangina, na ce masa ga dokta ya zo gida ya same ni, ga kaza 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 kaza. To da haka ya ce to ai malam ni ma an ka ce in koma zan koma. Na ce to kai ka koma.
Na ce aje a kafa gurin, insha Allah gurin Allah zai masa albarka sosai. To na ɗauki Malam Zangina muka tafi wajen dokta, na ce ga wanda na kawo, shi zai zauna a garin. Ya masa tambaye, ce to aje a fara shiri. Muka je muka gabatar da kanmu, na sa aka tara mutanen garin da mai unguwa da dattijan unguwa, na gabatar musu da kanmu cewa ni ne wanda dokta ya turo ni, kuma ga wanda na turo. Gashi kuma alaramma ne ya haddace Alkur'ani, ya ma rubuta, muna son za a zo a buɗe makaranta ta boarding ta Alkur'ani a garin nan insha Allah kaza kaza. Suka yi murna, suka karɓe mu, aka zo aka fara. Yanzu kun ga wannan makarantar da ba gada, yanzu duk shekara aka ji an samu hafizai 50, an samu hafizai 30, an samu hafizai 40. To mutane da yawa ba su san wannan ba sai yau. Da na ce muku akwai wasu abubuwa guda huɗu game da dokta da zan gaya muku waɗanda suka faru tsakanina da shi. To yanzu wannan makarantar tarihin kafuwar take. So dokta ya yi abubuwa da yawa, kuma ina jin Malam Sani Yahaya Jingir a cikin jawabansa yana cewa dokta shi ya koya masa ilimin hadisi lokacin yana karatun difloma a BUK. Duk wanda ya karanta a jami'a shekaru mai yawa zai samu ɗalibai da yawa. So da kowa zai je jami'a zai tarar da kai, kai ne malami. To shi dokta sai ya haɗa down da town, down town, malamin jami'a ko malamin cikin gari. So wanda suke cikin gari suna amfana, wanda suke jami'a suna amfana. Sannan kuma daɗewa ana yi zai sa ka ratso kai ta haɗuwa da mutane daban-daban daban, saboda tun 1982, kaga ai ba 82, shekara 40 kenan. Ka gani 81, 81 ya zo Najeriya. Akwai wani tsohon lauya, wani tsohon malamin jami'a, muna magana da shi, ya ce ai lokacin da dokta ya zo da shi da Malam Abubakar Jibril, shi kuma lokacin shi ne jami'i mai kula da bawa ma'aikata gidaje a jami'an Bayero a lokacin. Ya ce shi ne shi kuma ya shige gaba ya ba su gidajen da za su zauna. To kun ga a ce ka zauna shekara 40 kana karantarwa a jami'a da cikin gari, jami'a cikin gari. Tun suna zuwa makarantar Aminu Din can abin nan da'awa, da shi da Malam Abubakar Jibril suna koyawa, har suka zo kuma in suka taso jami'a su, tunda nan ne kamar gurin da zaka iya ma zuwa kai ko sallah ma da sai dai a tafi can masallacin Aminu Din. Masallacin Izalan ma babu a nan kusa, sai dai ka tafi masallacin Aminu Din. Daga baya ne aka dan samu, aka samu wannan Triumph, daga baya baya aka samu su Triumph, sai da aka samu Brigade wajen majalisin Kawu Iliya, sannan aka samu, sannan cikin gari kuma aka samu nan da kuma wajen Alhaji Bulbula nan Ƙofa Wambai. Da? Eh, Malam Umar ba, Allah sarki. Malam Jibril ko? Umar Jibril. Ha gani. Mun ga abubuwa kullum tafiya suke suna canza. To Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Allah ya sa aljanna makoma. Aikin da a dai Afirka nan dai bayan Malam Abubakar Gumi babu wanda ya zauna ya yi haƙurin koyarwa har shekaru masu yawa kamar haka, kamar dokta. In ka ɗauke Malam Abubakar Gumi, Malam Abubakar Gumi shine ya koyarwa shekara da shekaru. Duk wanda ya taso a rediyo dama kawai in ya kama Kaduna ya san zai ji Malam Abubakar Gumi. Ya karantar da Bukhari, ya karantar da Muslim, ya karantar da Muwaɗɗa. To shi daga nan sai koma fiƙo, shi bai ƙarasa kutubu sita ɗin ba. Da ya Bukhari, ya Muslim, ya Muwaɗɗa, sai ya koma su Risala. Saboda shi Malam Abubakar Gumi yana duba farko farko ne, ba ma hadisai ya kamata mutane su fara sanin ma tsarki da alwala da waye, sai koma su Ahlari, Qawaidi, Ashmawi, haka kai Muktasar. Haka Malam Abubakar Gumi karantar wasu ita ta zaburar da mutane, ta zaburar da mutane. Har ƙungiyoyin duk da aka kafa su Izala, duk karatun Malam Abubakar Gumi ne. MSS ne, waye waye, duka waɗannan. Shi ya zaburar da duk al'umman Arewa zuwa ga su koma ga Allah. Na?
Da Light of Islam da ake a NTA wannan, a gidan RTK.
Eh.
Lokacin RTK kafin NTA kafin.
Eh, kafin NTA, eh.
Sannan da wannan.
Ran Juma'a da yamma.
Da wancan ko lemu ko?
Wanda suke da turanci.
Eh. Wato ai abin sai mutum ya ga dole ka mutanen nan kai musu addu'a. Su suka zaburar da sunna. Yanzu gashi abubuwa, alhamdulillah, majalisi ya fi 1000 ana ta karatu. To kaga sai mu yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Kuma in kana jin abin da Malam Idris, ba abin nan Ismail Idris, shi kuma wahalar da ya sha tun daga soja da dalilin barinsa soja, daidai ya kafa ƙungiyar Izala, da wahalhalun da ya sha, da zirga-zirga da yawo da shige da fice da kai ƙara, har abubuwan nan suka zo suka kai yanzu. Sai ka ga duk wanda ya fara asasa abu ya fi shan wahala. Yanzu abu ya riga ya nuna, ka gani. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.